Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma mun zo muku da sabon bidiyo wanda zai muku bayanin wasu sirrika na Xender 2020 wanda ba ku sani ba. Kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, wanda shine karinsa na farko wanda ya ci karo da wannan channel ɗin, sai ya je mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa ta inda da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu za a sanar da shi. Yanzu za mu ɗauke ku kai tsaye cikin bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu zai nuna muku wasu ɓoyayyun sirrika ne da baku sani ba a Xender. Don haka kawai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Don haka abu na farko da zaka yi shine zaka shiga Xender ɗinka. Don haka ga mu ga Xender ɗinmu nan, za mu je sai mu danna a kanta. Kamar yadda kuke gani, za ta nuna muku haka. Gashi nan, sai ka ainihin shiga star ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, ga Xender ɗinmu nan ta buɗe. To, abu na farko da za mu fara nuna muku a wannan Xender shine wannan. Sai ka zo ka danna kan wannan social ɗin nan, gashi nan a nan ƙasa, gashi nan za ka ga an rubuta social, sai ka danna a kansa. To, kamar yadda kuke gani, bayan mun danna social ɗin nan, ga abin da ya kawo mana, gashi nan. Abu na farko da ya fara nuna mana shine a jerin saman nan shine ga status, sannan na biyu ga Facebook, sannan na uku ga Instagram. To, don haka sai ka zo sai ka danna akan wannan status ɗin. Idan ka danna wannan status ɗin, zai je yi connecting da WhatsApp ɗinka, ta yadda idan ka je ka ga status ɗin mutum, ba sai ka ɗauko wani application ko kuma wani menene da sauke maka status ɗin mutum ba. Kai tsaye idan ka je kai abin nan, kai connecting da wannan da abin nan da WhatsApp ɗinka, kai tsaye idan ka je kana kallon status yana buɗewa, kana zuwa za ka gan shi a nan. Bari mu nuna muku. Don haka yanzu sai ka zo sai ka danna akan wannan connecting ɗin, gashi nan. Kamar yadda kuke gani, sai ku zo sai ka danna akan nan. To, yanzu bari mu fita ku gani. Kamar yadda kuke gani, ga WhatsApp ɗin nan mun shigo. Yanzu za mu zo sai mu shiga wannan status ɗin. A wannan ba mu da ba wanda ya ɗora status ko ɗaya. To, don haka bari mu fita. Bari mu zo, bari mu shiga wannan mu gani. Mai yiwuwa ba za mu rasa wanda ya ɗora status a wannan ba. Shi ma dai wannan babu wanda ya ɗora status. Don haka bari mu koma baya kawai mu muku bayanin na gaba. Don haka bayan ka gama saita wannan na WhatsApp ɗinka, ya riga ya saita kenan, sai ka zo sai ka danna akan wannan Facebook ɗin. Idan ka danna akan wannan Facebook ɗin, kamar yadda kuke gani, duk wani abu na duk wani ɗan bidiyo da ka gani ko wani bidiyo dai da aka ɗora akan Facebook, direct kana zuwa zaka ɗauko shi ka yi downloading ɗin shi zuwa Xender ɗinka. Dan abin da ka ɗauko shi kuma ya zo Xender ɗinka, kamar ya riga ya hau kan wayanka kenan, ba sai ka ɗauko wani application na downloading ko kuma menene ba. Yanzu bari mu danna shi kai tsaye ku gani. Yanzu bayan mun danna shi, abin da kuke gani shine yana so ya ce mana mu ainihin mu yi login, mu sa password ɗinmu na Facebook, mu sa menene, ya danganta. Idan da lambar waya ka buɗe, zai ce ka sa lambar waya ka. Idan da email ne ka sa, ko ma dai da menene sai ka sa. To, yanzu bari mu je sai mu yi login. Kamar yadda kuke gani, bayan ka sa password ɗinka, sai ka zo sai ka danna akan wannan login ɗin. Kamar yadda kuke gani, bayan ka danna akan login ɗin, zai ce maka ka shiga, sai ka shiga. Kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar mu na ainihin Facebook. To, yanzu bari mu nemo wani ɗan bidiyo kaɗan sai in nuna muku.
Dan yi haƙuri, muna neman wani ɗan bidiyo ne ta yadda za mu nuna muku abin da muke so mu nuna muku. Kamar yadda kuke gani, ga wani bidiyo nan mun samu. To sai ka zo, gashi nan ya nuna maka alamar wani ɗan ja nan, sai ka zo sai ka danna akan wannan ɗan jan. Gashi nan wani ɗan arrow da ya nuna, gashi nan da ja a jikinsa, sai ka zo sai ka danna a kansa. Kamar yadda kuke gani, yanzu yana kan yin downloading, zai sauke mana shi akan Xender mu kai tsaye, zai sauke mana shi akan Xender mu. To bari mu koma baya ku gani zuwa Xender tamu. Kamar yadda kuke gani, ga bidiyon nan ya sauke mana shi akan Xender mu kai tsaye.
Assalamu alaikum.
To sai ka zo sai ka danna akan wannan Instagram ɗin shi ma. Kamar yadda kuke gani, idan ka danna akan wannan Instagram ɗin shi ma zai nuno maka kamar Facebook. Duk wani ɗan ƙaramin bidiyo ko kuma duk wani bidiyo, komai girman sa ma, komai menene, zai ɗauko maka shi. Kamar yadda muka yi na wannan Facebook ɗin, haka za ka yi shi a Instagram. Zai ɗauko shi sai ya ajiye maka shi akan Xender ɗinka kai tsaye. Baka buƙatar ka ɗauko wani downloading menene, wani application wanda zai dinga yi maka downloading abu a Facebook ko kuma a Instagram ko kuma a mene ko a YouTube. Duk baka da abin nan ba sai ka ɗauko wani application ba kai tsaye. To yanzu bari mu fita in nuna muku wani abu kuma nake so nuna muku. Bayan ka yi wannan, sai ka zo sai ka danna akan wannan me ɗin nan, gashi nan. Sai ka danna akan wannan me ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, bayan ka danna akan sa zai nuna maka haka. Wannan abin da yake nufi, gashi nan wannan file ɗin, abin da ka abin nan, abin da ka tura da kuma abin da aka turo maka. Bari mu shiga gani. Kaga abin da ka yi receiving, gashi nan ka yi receiving ɗin abu 942 mu muka yi receiving, sannan mu kuma mun tura abu 228. Sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya, sai ka shiga wannan people. Wannan people ɗin, abin da yake nufi adadin mutanen da kuka connect, adadin mutanen da kai connecting da su, wanda ka tura musu abubuwa, su ne nan. Misali, ka gansu nan, ga su nan, su ne mutanen da ka tura musu abubuwa da suka turo maka. Nan kuma adadin gig ɗin da ka ci, gashi nan, wannan shine, gashi nan wannan adadin gig ɗin da ka ci. Sannan shi kuma wannan shine something dai, shi ma connection ɗin dai da kai, abin da aka tura maka dai da menene, duk dai shine wannan. Sannan sai ka fita, sai mu koma baya. Bayan mun koma baya, za mu zo sai mu danna wannan, gashi nan wannan alamar Xender ɗin nan, ga ta nan, wannan ɗigo guda uku nan, sai mu danna a kansu. Kamar yadda kuke gani, bayan mun danna akan wannan, kamar yadda kuke gani, bayan mun danna ya kawo mana haka. To sai ka zo nan, nan gashi nan wannan language, za ka iya zaɓen duka yaren da kake so. Misali, mai yiwuwa kai baka jin Turanci ko kuma baka jin dai abin nan, sai ka zaɓi yaren da kake so. Kowane yare akwai shi. Kamar yadda kuke gani, ga English, ga menene, ga ya. Sai ka zo nan ƙasa, ga sauran yarurruka. Kamar yadda kuke gani, ga Hausa. To in kai Bahaushe ne sai ka zaɓa Hausa, in kai Igbo ne sai ka zaɓi Igbo, in kai menene sai ka zaɓa dai, gashi nan. Yanzu mu za mu jarraba muku da Hausa. Ga Hausa nan na danna. Kamar yadda kuke gani, kun ga komai ya canja. Kamar nan wajen kun ga ya zama tarihi, gashi nan. Sai mu zo sai mu sake dannawa akan wannan ɗigo guda ukun, gashi nan. Kamar yadda kuke gani, kun ga komai na abin nan ɗin ya canja. Gashi nan harshuna, saituna, yanayin dare, taimakon bayani, gashi nan ma'auni, menene, komai zai juya maka zuwa yarenka. To mu sai mu koma, bari mu je mu mai da shi English. Sannan sai ka zo sai ka sake dannawa dai akan wannan ɗigo guda ukun. Bayan ka danna akan wannan ɗigo guda ukun, ya sake nuno maka haka. Yanzu misali, idan kana so ka maida Abin nan ɗinka dark mode, misali wannan ka mai da Xender ɗinka dark mode, saboda wataƙila ka san akwai wanda za ga suna da matsala na ido, matsalan gani haka. Sai ka zo sai ka danna akan wannan night mode ɗin nan, Xender ɗinka za ta koma baƙa kamar yadda kuke gani. Kun gani, Xender ɗinmu ta koma baƙa. Kaga yanzu ba mu da matsala, komai muna ganin shi daidai da daidai. To amma ni yanzu zan mai da shi yadda yake. To yanzu kamar yadda kuke gani, zan dai sake komawa dai wajen still. Idan na zo sai in danna akan dai wannan ɗin dai still. Bayan na danna akan sa, abinda nake so na sake nuna muku a nan shine sai ka zo sai ka danna akan wannan setting ɗin. Idan ka danna akan wannan setting ɗin, misali idan kana so, misali kan wayanka ya cika, kana so ka ci gaba da saving ɗin abubuwanka akan memory, sai ka zo sai ka danna akan wannan downloading ɗin. Kun ga kamar yadda kuke gani ya nuna mana phone store. To ni yanzu ban da ainihin memory akan wayana, shi yasa ba zai nuna min in canja ko kuma menene ba. Amma kai da kake da memory akan wayarka, zai nuna maka kawai ka canja. Da haka da ka canja, sai ka zo ka danna akan wannan OK ɗin. To kamar yadda kuke gani, ina tunanin wannan su ne sirrikan da muke ƙoƙarin mu nuna muku wannan su, saboda mafi akasari mutane da yawa ba su san su ba, wasu kuma sun sani. To kaga wanda ba su sani ba yanzu za su ƙaru. Mun gode.